Barkanmu da sake saduwa da ku a shirin namu na Crypto Solutions. A yau ma muna duba ne da kuma lura da yanayin da mutane za su iya wato wuce wannan mainnet checklist ɗin na Pi Network. Da fatan dai za ku bi mu a sannu a hankali mu nuna muku abubuwan da ya kamata a yi daki-daki. To, da farko in kana so ka je wajen wannan mainnet checklist ɗin, za ka danna wannan abin da kuka gani ko kuma ka danna wannan na saman da kuke gani a yanzu haka. In ya bude maka, sai ka danna wannan mainnet checklist ɗin, kuma ga wannan pejin ne zai bude maka. In ya bude maka, zaka ga abubuwan nan gaba ɗaya. Akwai abubuwa guda ɗaya, biyu, uku har takwas da zamu muku bayani kamar da kuke gani a wannan checklist steps ɗin. Na farko kuma shine da ake magana na Pi Browser, ga Pi ne da sauransu. To, za mu fara muku ne ɗayan bayan ɗaya. Na farko dai anan shine step na farko, ƙwace matakin farko shine ka yi downloading wannan Pi Browser ɗin. Shi wannan Pi Browser ɗin, abubuwa masu mahimmanci dangane da Pi Network ana samun su wajen guda biyu a Pi Browser nan, shine kamar su Pi Wallet da kuma KYC da ake yi na shi Pi. Kuma a nan ne zaka yin hada-hadan wato shi siyan abubuwa da Pi ɗin nan a ko'ina. Zaka yi downloading nasa da Android da ma har da ma wato shi iOS, wato masu Apple ma za su yi downloading na shi wannan a Pi Browser ɗin. Mataki na biyu a nan shine mutum ya yi creating na Pi Wallet nasa a wannan Pi Browser da ya downloading. Kuma da zaran ka creating wannan Pi Wallet naka, a nan ne lokacin da aka yi migrating zuwa mainnet, Pi ɗin da kake ta mining za a kwashe su a tura maka su sindin cikin wannan wallet naka, wanda zai baka dama ka yi siya da sayarwa da su. Mataki na uku kuma shine ka yi confirming, wato ka tabbatar da wannan Pi Wallet naka, bi ma'ana ka ajiye wannan phrase ɗin da yake da matukar fa'ida. Dan shi wannan phrase ɗin yana da matukar fa'ida ce kowa ya ajiye nasa, saboda fa in ya ɓata fa, to abin da kake ta mining ɗin nan fa ya tafi. Jama'a, fa ya tafi fa, ba zai dawo ba. Saboda haka ka yi confirming kuma ka ajiye su. Saboda tabbatar da cewa eh, ka san menene wato wannan Pi Wallet phrase naka, sai a baka wannan wani abin da kake gani kamar haka, a ce maka ka sa wannan wato Pi phrase naka saboda tabbatar cewa ka san da shi sosai, saboda yana da matukar fa'ida. Saboda haka fa jama'a, a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye sosai, kar a zo ana ta kuka cewa phrase ba ya ware. To, a mataki na hudu kuma shine wanda zaka iya wato ka kulle wato wani wannan Pi ɗinka nan da kake ta mining tun kafin ma a je mainnet ɗin. Kuma amfanin ɗan kulle wani sashi na wannan Pi ɗin da kake mining, zai baka dama ka dinga mining a wato rate, babban rate, wato higher rate kenan. Zaka dinga mining, inda kana mining guda ɗaya ne a rana, zaka iya kana mining guda 10 a guda 20, dangane da yanayin da ka yi locking. Wasu suna locking na shekara ɗaya. To, wanda ya locking na shekara ɗaya da wanda ya locking na shekara 2 fa, mining ɗin da za su yi ba ɗaya ba ne. Eh, to wanda ya locking na wata 2 uku, mining rate ɗinsa da zai karu ba daidai ke da wanda ya mining ya locking na wannan Pi ɗin da yake mining na shekara ɗaya ba. Wannan shine wasu abubuwan da ya kamata a ce mutane su sani, kuma yana da kyau, saboda wani lokaci mu yan adam muna da gaggawa, ba mu san ina ne Pi zai je ba, amma menene, muna ta sauri sauri mu ga cewa kawai a mun kwashe mun sayar miwa. A yana da kyau ka dan kulle wasu saboda tsaro, saboda ba san me nan gaba za ta haifar ba. Saboda haka jama'a, wannan Pi lockups yana da kyau sosai, dan zai baka dama ka kara mining na Pi ɗin nan sosai, kuma zai baka dama ka yi ajiya mutuka, wato ajiya wanda zai taimaka maka sosai, dan zai boosting maka mining rate naka. Wannan boosting na mining rate din fa jama'a ba karama bane, dan a kankanin lokaci zaka iya samu ko zaki iya samun abubuwa masu mutukar fa'ida. To, abu na biyar a nan shine abin da ake ce ma KYC, wato know your customer kenan. Wannan yana bada dama ne su wato masu Pi din su iya verify, wato su tantance, su san waye ne mutumin asali da yake mining Pi ɗin nan da kuma waye ne robot, wato kwamfuta kenan. Dan ana son mutane ne su dinga wato mining nasa. Zai bada dama a san ka, a gane ka da komai da komai, a tantance ka ba tare da an samu wani matsala ba, saboda duk lokacin da za a yi wani hadada an san ana abubuwa ne da mutane, ba wai da mashina ba. Wato ita step 5 kenan, tana magana ne tankar akan menene KYC. Kuma za ka iya applying nasa ka samu wannan KYC naka, ka yi komai. In ka gama KYC nan, ka gama shi cak cak, to kaga baka da wani damuwa. Sai daga nan wuce, daga nan za mu je wato step na shida, wato shine mutum a lokacin da mutum zai jira ya ga result nasa na wato KYC. A lokacin da in ka yi abubuwan da ya kamata ka yi, ka cika komai da komai da ya kamata, za a nuna maka cewan an verifying naka successfully, wato yanzu An san da cewa eh, wato Pi Network ta san da zaman ka kenan fa cak cak. Eh, tana da duk wani details naka kuma ta gama verifying naka, wanda bayan ka samu result ɗinka, to daga nan za a zo kuma a yi abubuwa da dama, don a lokacin da za a yi validating naka da ma wasu abubuwa. Kuma daga nan sai a tattara da kowa da kowa da komai da komai, a haɗa nan da can, a tafi wato step na gaba da zamu ga kuma me za a yi. To bayan nan sai a tafi abin da ake ce ma migrate to mainnet, wato a nan za a tattara abubuwa. Bayan ka gama abubuwan nan, to zai baka dama kai ma ka siya kana jira check a tafi wannan wato mainnet din, wanda zai bada dama ka yi reviewing kuma ka yi accepting, ka acknowledging, ka yarda kuma ka yi confirming cewa eh, ka gama komai, ka gama da akwai terms and conditions nasu wanda za ka danna wannan phrase naka kamar da ka yi shi a step na uku. Kuma dole ne wannan passphrase din da zaka sa ya zama cewa ya yi daidai da abin da ka sa fa a baya a wannan step 3 din, dole ne fa jama'a. So daga nan sai ka zo ka yi abin da ake cewa migrate Pi transferable balance. Za nuna maka balance ɗinka da zaka iya samun shi, wanda shine ko mutane da dama sun samu kuma suna ta hada-hadansa, wanda kuma zai iya sauko maka ne tsakanin wato kwana 1 zuwa kwana 14. Kuma wannan kwana 14 da yasa ake ɗauka kafin ya zama za ka yi hada-hadansa, saboda su kara samu ne su tantance, su dudduba da kyau cewa eh, za ka iya samun wannan, ba kai ba robot ba ne. Kuma once aka gama verifying, za su ke maka su sindin ka gansu, wanda har za ka iya tura ma wani, kamar da kuke mutane suna ta siya suna siyarwa saboda sun wuce wannan steps ne gaba ɗaya. Na bayan sun gama sindima maka su, to abin da ya kamata kai na gaba shine step takwas, wato step na takwas kenan, wanda za ka inviting duk mutanen da kake ta inviting ɗin nan a security circle naka, ka yi make sure cewa su ma sun samu sun yi wannan KYC din. Daɗin daɗawa, ba lalle ba ne sai mutum ya yi wannan step na takwas ɗin, dan ko baka yi ba za a tura maka Pi ɗinka da kake da shi. Amma fa yana da matuƙar fa'ida saboda ka gaya ma su mutanen da ka referring nasu, wato suke cikin security circle naka, su yi abubuwan nan da in suka yi, to wannan Pi ɗin da ka samu ta dalilin su, wato ta dalilin wannan referral ɗin, su ma za su sundumo maka su sundum. Amma baka yi ba, to ba damuwa, za ka iya zuwa har mainnet naka ka karɓa abin da kake da shi da kai kaɗai kai mining. Saboda haka yana da kyau mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, bayan mun samu mu mainnet ɗin, mu make sure cewa fa su ma security circle namu sun samu sun haɗa wannan mainnet ɗin da kyau da kyau. Mun gode sosai, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo namu. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku yi sharing wannan bidiyo ɗin.